Friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A yau ina tafi da wani sabon website wanda zai baka damar samun daga ₦20,000 zuwa ga da yanayin jajircewar ka a shi wannan sabon website din. Sannan kuma idan ka samu wannan website din, kai da gaskiya a kansa, kasancewar free update ne, ta iya a kowane lokaci ya daina aiki. Amma kafin mu ji katsa da bidiyon, idan ya kasance na farkon zan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo. Idan da dama kai share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Idan ka haka, duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. So da farko ka tsaya kasance da ni step by step a wannan bidiyo domin ka ga yadda wannan website din yake aiki. Sakamakon in na ɗora bidiyo, mafi yawancin mutane ba sa tsaya su kalla daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshe. Daga baya sai ka ji suna damun mutane, ai website ya ki shiga ko kuma register ta ki kaza kaza waye waye. Ka tsaya kasance da step by step a wannan bidiyo domin ka ga yadda website din yake aiki da kuma yadda zaka yi register kuma kake samun yan salalla a cikin sa a koda yaushe.
Da farko akwai link na ajiye muku a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description baka, taba sunan bidiyo nan, zaka samu wannan link din a farko, wanda shine link din da zaka yi register. Link kuma na biyu, zaka iya kai join na Telegram channel namu domin kake samun update akan lokaci, domin duk wanda yake cikin Telegram channel namu already ya riga ya fara amfani da shi wannan free update din. So kai zan danna link ɗina kamar haka. Bayan kana link ɗinka kamar haka, zai kawo ka inda zaka yi register da shi wannan website din. So register ana buƙatar ka sa email, duk da akwai nau'ikan email, sannan kuma wasu yana ba su wahala wajen register. So ka tsaya ka saurare ni a wannan bidiyo domin ka fahimci yadda ake register da shi wannan website din. So ina aka ce ka sa enter email ɗin nan, so akwai nau'ikan email daban-daban. So normally dai mun fi amfani da irin email wanda ke kara da @gmail.com. So idan ma ba da shi zaka yi amfani ba, ga iya ka danna wannan aran ka zabi nau'in email din da kake da shi. So ga nau'ikan email nan wanda zaka zaba kala-kala. So ga nan da yawa, zaka iya amfani da kowanne kake da shi a ciki a domin ka yi register da shi. Amma a wajen sa email din, misali ka sunan email ɗinka, misali sunan email ɗina, misali haka, na email ɗina uzairutvvillage@gmail.com. Misali sunan wannan email ɗina uzairutvvillage@gmail.com. A nan gurin na sa kamar haka, ba zai yi ka sa @gmail.com ɗin ba, domin idan ka sa, register ka ba ta ba. Dole sai ka cire wannan @gmail.com, kasancewar sun sa @gmail.com a gaba kamar haka. Misali sai ka ɗan cancel wannan @gmail.com ɗin nan kamar haka. Misali Uzairu TV Village, sai na bar shi haka. Sunan email ɗina uzairutvvillage@gmail.com. So sai na cire wannan @gmail.com, sai na bar iya Uzairu TV Village da ƙananan baki kamar haka. Iya Uzairu TV Village din zan bari. Dan ba haka ka sa ba, ba zai yi ba register ka. Sunan gurin kuma inda aka sa ka sa national identification card nan, NIN number ɗin nan, so ba sai ka sa wannan NIN number ɗin nan ba. Abin da zaka yi shine, misali lambar da zaka yi amfani da ita wajen register, misali ita ne wannan. Misali zan muku da wannan number gata, misali ita ne 080 kamar haka. So in ka sa ta kai 11 kamar haka, misali idan ta kai guda 11 kamar haka, so a nan identification number din, wannan number, abin da zaka, wannan number ita ce, misali ita ne ainihin number ka wanda zaka yi amfani da ita. So abin da zaka yi, sai ka juya wannan number, misali 44 din ya dawo farko, misali daga nan gurin. So haka zaka yi, ba sai ka sani number ɗinka ba. Wannan misali wannan 44 ɗin da kake gani a ƙarshen nan, wannan na ƙarshe ɗin nan, wannan 44 ɗin su dawo farko, ka juya su su dawo farko. A maimakon 080 ɗin nan, sai a ce 0, sai ka koma da su farko a wajen rijistan, a wajen da aka sa identification, national identification number ɗin nan, sai ka sa misali, sai ka juya ta, misali 080 58 85 56 64 4 ɗin nan. So sai ka juya shi ya dawo farko, domin idan ba haka kai ba, sai ka, idan kuma kana buƙatar ka amfani da number ɗinka, zaka iya kai amfani da, sai ka juya shi ya koma farko. Misali zan juya ya koma farko, misali 4 4 ɗin nan ta koma farko, sai na sa 44 66 55 88 05 80 kamar haka. Na koma ita farko, sai in zo in sa number ta. So a wajen sa number ita, sai ka sa ainihin number taka wanda kai amfani da ita, amma ka cire ziyan farko a number. Sai ka zo ka danna ina ka ce send ɗin nan. Dan ka danna akan send ɗin nan, automatically za su tura maka verification code wanda zaka ɗauka ka sa a wajen inda aka ce "Please enter phone verification number" ɗin nan. Number ka wannan number ka za su turo maka verification code a ita number taka. So bayan sun turo maka verification code, sai ka zo ka sa wannan password din, sai ka kirkira password, ka maimaita wannan password din. Ga wani captcha za su baka wannan number, sai ka zo ka ɗau wannan captcha din da suka baka a nan gurin, ka saka a wajen captcha box ɗin nan. So bayan ka kai haka, sai ka danna akan register button ɗin nan. Kai tsaye zaka ga register ka tayi successfully. No, already ina da account, zan yi login na account ɗina kamar haka. So a register akwai wani gurin da suke buƙata ka dan yi agree, sai ka kula sosai, ka dan amince da term and condition nasu ne. So zaka zo ka danna ina ka ce "Agree to accept" ɗin nan. So ga wani dan tick nan, ga wani dan abun nan, zaka ɗauka dan ticking nashi a nan gurin a ƙasa, ka kula sosai, sai ka dan ticking nashi kamar haka, zaka ga ya maka good. Sai ka danna akan login ɗin nan. Idan kana akan login ɗin nan, zai buƙaci ka ƙara amincewa, sai ka danna ina aka ce agree ɗin nan. Bayan kana akan agree kamar haka, zaka ga register taka ta yi successfully. So abu na farko da zaka yi, sai ka danna akan sign in ɗin nan. Kullum zaka ki shigo wajen sign in nan kamar da gani, zaka ki shigan shi kana claiming na wani su kuɗi. Zaka iya karɓan daga ₦200 zuwa ₦2,000 a kowane rana. So kamar da gani a tsarin sign in nan, every day, kowane rana zaka dinga shiwa ka dinga aka ce sign in nan, ga nan sign immediately ɗin nan. Kai tsaye ni already na riga na ci na, sai dai gobe in zo na ci nau, sai dai zuwa gobe in zo in ci. Kullum kullum zaka ki shigo nan gurin kana claiming. Zaka iya claiming daga ₦200 har ₦2,000. So zan yi back kamar haka. Bayan kai back kamar haka, abin da zaka yi shine zaka zo wajen agent na misali.
Dan ka shigo wajen agent din nan, abin da zaka yi shine zaka zo kai copy na wannan link din. Wannan link din yana da matukar muhimmanci ka kwafe shi, zaka yi sharing nashi zuwa Facebook group haka ko kuma WhatsApp group, duk dai kafafen sada zumunta wani kasan group group wani kasan jama'a suke, wanda za a baka damar ka tura sako dan zaka shiga kai posting din link din, ka yi bayani akan wannan shi website din. So duk mutum ɗaya idan ka kawo register a shi wannan website din, zaka samu ₦100. So idan ka dage da shi, zaka samu kuɗin da baka tunani a shi wannan free update din. So kar ku manta da daily sign din da ake a kowane rana, za ku ke shigowa kuna claiming na wannan cikin da ake a kowane rana. Sai kuma hanyar da zaka baka withdraw, zaka danna akan profile ɗinka, alamar profile ɗinka wajen mine ɗin nan. So zaka danna akai kamar haka. Bayan ka danna akai kamar haka, minimum withdraw shine ₦20,000. So har ka dage a kowane rana ka iya tare wannan 20,000 din, ba wani wahala ba ne. So zaka zo ka danna akan withdraw button ɗin nan, amma suna buƙatar ka dan yi setting na payment method. Misali, zaka zo ka danna add bank ɗin nan, ka dan seta payment method naka wanda zaka yi amfani da shi. Zaka zaɓi bankin da kake so ka tura. Misali, ga ina ka ce "Please select bank account" nan, sai ka sa full name naka, sai ka sa account number naka, kawai sai ka yi submitting. Bayan ka gama haka, sai ka ga ɓangaren withdraw ɗin nan. Wannan withdraw ɗin nan, kamar yadda kuka gani, so za kuma ka iya sa security. Za ka danna akan withdraw button ɗin nan kamar haka. So za ka ga minimum withdraw shine ₦6,000. Za ka yi adding na bank card taka. Idan ka tashi ka riga kai adding, za ka danna inda aka ce select bank card na daman already ka riga kai adding na bankin ka, sai ka zaɓa. Ni already PalmPay ne, gashi nan ya fito min, na riga na sai da komai da komai. So sai na danna akan withdraw. So wannan withdraw din namu shine na biyu, gashi nan yana kan hanya. So shi ma idan ya kai 20,000, kai tsaye za mu cire kuɗin mu ba tare da wani ɓata lokaci.
Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna mana alamar liking. Idan kai bakon zuwa ne a wannan channel, ka danna mana alamar subscribe. Muna godiya da kasance da kai da Uzairu TV. Billahi sai da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba.
Let the animal.